Ƙaura, duk wani shirye-shirye nawa na gama, ban sani ba ko da begenka.
Ba wata tangarɗa da za a samu, kin gane? Wato Jamila, ina gaya miki wani abu da baki sani ba. A wannan sabgar ke ma kin samu gamo da kasawa ne. Ina ganin ba wani tuntuɓe ko akasi da zai zo ya rushe wannan al'amarin.
La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙaura!
Na'am.
Ƙaura, ka koma salame. Kai da ka saba faɗa da zaki. Duk wani naman daji gaba ɗaya daga an ya ji an ce ƙaura zai shigo daji gaba ɗaya sai ka iya ɓoye kansa, yau gaba ɗaya ka kare a mata. Ai ƙaura, kai ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, billahi lazi. Qur'ani.
Kamar ya?
Eh.
To ni gaskiya ina da wata problem guda ɗaya, ina da wani misunderstanding, kin gane ya jiya? Wannan abokan harƙalla in dai za mu ringa haɗuwa da su irin wannan lokacin, ina tabbatar miki da cewa wannan magana auren zan iya rushe ta in koma dawa na, in ba haka ba shege nake ki.
Ai da yafi ma, billahi lazi da yafi ma.
Cap. Ai kuwa to lalle haɗuwa da irin waɗannan mutanen raina ba zai so ba. Don haka dole ka bar hulɗa da irin waɗannan abokan.
Abin da nake so da kai.
Ni na gama, na zan Zan tafi.
An tsaya.
Ya?
Zamu.
Yawwa.
Babu inda zaka je saboda mu gama tattauna.
Eh, abin da ya kamata a yi abu ne da ya shafi dawa, yana da kyau a
Na ce maka ka tsaya mu gama maganganu.
Zan dawo. Zan dawo. Zan dawo, bari mu je din. Bari mu je din, za mu dawo.
Zaƙi zaƙi mangwaro ya fi alewa muguwa, balle sukari ɗan ɗan ɗaran. Balle sukari ɗan ɗan ɗaran.
Salamu alaikum. Barka da kasuwa. Mangwaron naka ko mai kyau. Nawa nawa mangwaron? Na ce nawa nawa mangwaron?
Gaskiya ni bana yin ciniki da mata. Yawwa. Babanmu ta yi Allah wadai akan in dai na ciniki da mata ta tsine. Don haka idan kina da miji ko ɗan uwa ko ƙani, ki turo shi mu yi ciniki da shi. Yawwa.
Kai ko bawan Allah, me na maka da har ba za ka siyar min da kayanka ba?
Baki mun komai ba, haram giya gidan liman na haramta wa kaina hakan ne.
Allah ya kawo kasuwa.
Innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim.
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. To, da kaji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kayi
Na ji daɗin ganin ka, ƙaura. Dama wajen ka zan ji.
Maganar ta ni da kai ce ko za a iya yin ta gaban kowa?
A ta ni da kai ce.
Majiyo.
Tsoron tsoro.
Dama akan Rufai da ci wadda na gan ku tare da ita a tsaye shine na zo na shaida ma cewa wannan yarinyar ni zan aure ta. Kuma dukkanin garin da kaga an yi ginin ganuwa to ba a so a shiga ne. Domin idan mutum ya ce zai haura ya shiga akwai matsala. Shi yasa na so na zo na gaya ma.
To wannan al'amari ne na Allah ya sanya alheri ya kamata in faɗa. To ni ma amma ina da wani abu da zan gaya maka. Ka gane? Wannan yarinyar maganar da ake, idan Allah ya bamu yawan kwana mun wuce yau mun kai gobe, to saura kwana 3 aure na da ita.
Wai ita ɗin?
Saboda haka ina gaya ma ne ba ya dan wannan ba, ba ya dan ka je ka dora gaba ba. Ni nan kawai ya kamata a ce na baka goron gayyata ma, saboda dai mu nan yan unguwa ɗaya ne, mun zama ɗaya. Inda amana ma eh zan iya ce maka ɗan uwana, ka gane? To amma na kula gaba ɗaya kai ma ka shigo layin yan bakin ciki wayanda ba sa son ci gaba na a wannan al'amarin.
Ya kace gaya mun wannan magana ni da ni zan aure ta?
Ni kuma na faɗa maka ne saboda ba ni da ɗan aiken da zan aika ma bayan ni na faɗa, saboda ni wannan abun murnar wani abu ne ba wanda wai zan ɓoye sha wani guri wani tattu bayan wani abu, ka gane? Ina wani tono, dole sai na tattauna na gaya wa duniya. Ko kaza ni ba a wannan satin bata kai ni tono tona cikin al'amari na ba.
Saboda haka ni abin da ma yasa na ɗaɗɗagawa kafa ka zo min da wannan serious issue ɗin, ka gane? Wannan serious issue ɗin da ka zo min da shi, da ba dan ɗan unguwanmu ba ne kai, in ba sai na feɗe ka ba shege nake ki. Amma normal normal, a ci gaba da zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe. Kuma mun canza filin zuwa mu yi ajo ɗin harkan nan a filin ƙofar gidan ku za mu yi, dan ɗan bakin ciki ya mutu. Dan na san ma ba kai kaɗai ne mai wannan ra'ayin ba a cikin gidan kuma jiyo. Da Allah mu sashi.
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. To, da kaji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kayi shayinsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kai tunaninsa dole ne ko za ka ji tsoro. Da kai da shi in ka kai a yi tsoron tsoro. Ka harba a harbo a yi tsoron tsoro.
Yau wajen yau ƙofa.
Assalamu alaikum. Umma, fita zaki?
Ta za mu, Mahmud.
Ina wuni, Umma?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ya gidan?
Wallahi lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau wallahi, Umma.
Mahmud. Wai Mahmud, lafiya na ganka haka irin wannan zuwa na ba zata bagatatan hakan nan?
Umma, baba bai gaya miki yadda muka yi da shi ba ne?
Kai. Kai, ban yi wani bayani da shi ba.
Dama Umma, wani ɗan ƙorafi ne, kada a ce na faɗi wata magana, ni ma jinta ne na ce Umma bara na faɗa, amma a yi haƙuri da abin da zai fito daga bakina.
Ina jin ka.
Umma, na samu labarin cewa saboda Allah da Annabi ina ɗawainiya da Rufaida, kuma kowa ya sani ni zan aure ta. An mun alƙawarin cewa ni za a ba ita, amma na ji wani zance daga sama cewa saura kwana 3 yau bikinta.
Wani irin zance kake haka, Mahmud? Yaya za a yi a ce ‘yarmu ce mu za mu aurar da ita, kuma sa'in nan a ce wai sai dai mu ji a gari, ma'ana ma a shanun talla kenan?
Umma, wanda zai aure ta shine ya gaya min cewa yau saura kwana 3 bikinsu. Shi yasa na ce bara na zo na yi ƙorafi na gaya muku, Umma.
To, wanda zai aure ta. To mu kuma na ga ‘yarmu ce. Ai kaga mun fi shi garanti ko?
Haka ne.
Saboda haka kwantar da hankalinka. Magana dai a hannunmu take, dole ko me zaka ji ka ji shi dahir daga bakinmu shine magana. Amma nan duk wani zantuttuka ne na daban. Mu ba mu san wani wannan maganar ba.
To shikenan, Umma.
Yawwa.
Sai an jima.
Yawwa.
Ka san me nake so da kai?
A'a.
Ka ci gaba da addu'a, insha Allah komai zai zo da sauƙi.
To shikenan, nagode. Sai kun dawo.
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. To, da kaji
Kuma lokacin namu ne yayi. Na haka sai a gane kana dinga yi mana leke-leke tsakani fa da Allah.
Sannu da zuwa.
A kamar ya san da zuwa ciki kuma sai kin dinga yin dokinsa kina yin na wasa. Nan da yan wata shekara ɗaya da yan wasu watanni fa kin fa haihu ma in ma an yi sa'a.
Ban gane wasa ba.
To wannan cikin da zaki ɗauko tsumma ki tattara a ciki ai ba wasa ba wasa ba ne wannan ciki yayin zaki same shi.
Cikinka ne kuma cikin gaske.
Wannan.
Don haka ma yanzu ka je ka tattaro ka fara siye-siyen kayan baby.
Wannan cikin nawa yanzu a kawo ki jiya ki samu ciki yanzu, wallahi ban yadda ba. In na yadda shi kaka. Kaka.
Na'am, menene? Me ya faru? Ya haka? Ya?
Wai ciki ne da ita kuma daga zuwan ta jiya yau.
Ba amarya da aka kawo jiya ba kenan?
Ita ce.
Baiwa Allah, wani irin abu ne wannan daga tarewar ki jiya sai ga ciki, tsohon ciki hakan nan? Dan Allah me yake faruwa, ga yamin?
Nashi.
A'a, na uban da ya yi miki dai. Kawai daga zuwa jiya shikenan zuwa yau sai kice har ni ne da wannan cikin?
Jiya na tare a gidanka, amma ni ina tare da kai har tsawon shekara 7.
In na kintata daidai a hauka irin naki duk kwana ɗaya shekara ɗaya kenan.
Don haka wannan Wannan fa ciki naka ne kuma zan haife maka shi.
To zan ga uban da zai ce nawa ne ke. Kaka, wannan cikin na ban mata shi.
Na batta na ban mata ɗan.
Ina za ka ina za ka yi min cikin gida? Ka dawo kawai, ka dawo. Ina za ka shiga cikin gida? Ba ban aje komai a cikin kicin ba.
Na ɗan samu damuwar.
Baiwa Allah. Baiwa Allah. Ya akai haka? Dan Allah dan Annabi, idan wasa kike masa, ba a wasa da irin wannan harka ta yi wannan. Kin gani sirkai ne mu, bai kamata a ce kin yi irin wannan wasan a cikin gida hakan nan fi sabilillahi, muna manya.
Wasa baba? Ga ciki a jikina a ce mun wasa? Nashi ne, na jikanki ne.
A'a.
Cikinsa ne.
A'a, dakata, ba dai jikana ba. Ba jikana ba. Da abinki dai kika zo ko? Dama
Kuma kuke tunanin cewa jiya muka tare.
Tsoron tsoro.
Kuma zan haife shi.
Kuma da gaske kike cikin ne?
Ga zahiri. Haka ne. Don haka ku tanaji kayan biki zuwa anjima.
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. To, da kaji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kayi shayinsa zai saka maka tsoron.